Sama a Kano ya fara sauka, ba ma a Najeriya kawai ba, a Afirka. Saboda haka Kano, kamar yadda ka sani, wato headquarter ce ta ciniki tun lokacin da ake ciniki a kan raƙuma. Kun san muna da dangantaka da Afirka ta Gabas, wato ƙasashen Larabawa da kuma sauran ƙasashe na wato West Africa. Saboda haka wannan gyaran wato Ɗan Kabo terminal da aka yi, an yi shi a daidai, kuma saboda yawan fasinja, domin fasinjan Kano ba wai na Kano ne kawai ba, akwai fasinjoji daga arewa wanda suke zuwa Kano su tafi ƙasashen waje ko kuma su tafi wasu garuruwa na Najeriya. To saboda haka wannan gyara da aka yi ya sa cewa yanzu haka jirage 11 ne suke zuwa Kano. In ba Lagos ba ko Abuja, babu inda za ka samu jirage na zuwa ɗaukar mutane. Saboda haka sai mu gode wa shugaban ƙasa da ya gyara mana wannan airport. Kuma kamar yadda minista ya faɗa, yanzu haka ana nan ana aiki akan wato babban titi wanda jirgi yake sauka kuma jirgi yake tashi. Bayan ma wannan gyaran da aka yi, kowa ya zo wannan guri ya kai, ni da na zo ma na ɗauka muna Dubai ne.
To, duba da kwanaki ka zo a zagaye na duba ayyuka a lokacin da ake gyara wannan wuri. A wancan tsohon wuri ya za a yi da shi a daidai wannan lokaci?
A shi ma za a gyara shi. Ai wuraren da ake amfani da su ai ba za su yi yawa ba. Shi ma gyara su za a yi, amma an fara ta nan tukuna. Kuma akwai ma wato inda ake ɗaukar alhazai, shi ma nan gaba kaɗan ina tabbatar maki nan da wata ɗaya za ki ga mun dira da wannan, saboda alhazai mun fi ko ina yawan alhazai a Najeriya. Saboda haka inda alhazai ma suke zama su tafi ƙasashen ƙasa mai tsarki, nan ma za mu gyara shi kamar yadda mun gyara wannan guri. To mun.